والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن اهتدى وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 22 ga watan Jumada Thaniya, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 25 ga watan 1, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna karatu wannan littafi At-Tauba na wannan babban malami, kuma yana mana bayani akan yanda hanyoyin tuba suke da kuma yadda mutum ya kamata ya yi don ya samu ya tuba kafin rayuwar shi ta ƙare. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ka samu cikin waɗanda za su yi tuba kuma karɓi tuba su kafin rayuwar mu ta ƙare don tsarkin sunayenka. Yau za mu yi magana kan izzatu maqamit ta'ibina, wato mabuwayan matsayin, ko a ce girman matsayin masu tuba. Wanda suka tuba suna samun kansu a wani babban matsayi. Wahala ne wasu su hau wurin, su ma waɗanda suke kan suna shan wahala, amma Allah tabaraka wa ta'ala tun da ya zaɓe su duk da wahala, to kuma za su cije. Sannan duk wanda ba su ba kuma yana ganin wahala suke sha. Saboda haka hawa kan wannan kujera babbar kujera ce. Mutum ya samu kujeran ko matsayin masu tuba daga cikin abun nan, bayan da za a yi kaji an ce Allah tabaraka wa ta'ala yana son wasu mutane face matsayin nan babba ne. Allah tabaraka wa ta'ala ka ce yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. To wannan son da ake ma masu tsarki, wannan son da ake ma masu tuba, ya nuna akwai wata wahala kan hanyar nan. Kuma wanda ya bi wannan hanyar to zai sha wahala, sai dai lokacin da aka isa kuma inda ake so a isa, to za a samu matsayin da la ya tasawwarul insan, mutum ba iya suranta shi saboda matsayi ne babba. Wannan shi yasa duk wanda suka kama hanyar koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, sai ka ji suna godiya su, ko ana ganin suna shan wahala, su ce suna gode ma Allah da ya sa su akan wannan matsayi. Kuma wannan matsayi ne da suka hau wanda inda sarakuna da 'ya'yan sarakuna ma sun gane amfaninsa, to da sun yaƙe su da takubba saboda su ƙwace matsayin. Ashe matsayi ne babba, sai dai ba akwai wahala. Ya fito ko? To abin da za mu gani kenan. Ya ce fa hadha kana tariquhu, shi wanda ya koma tuba, wannan ita ce hanyar shi. Wa huwa alladhi nasabahu Allah ta'ala lil muridi, wannan shine abin da Allah ya kafa, wata hanya ce Allah ya kafa ta ga duk wanda yake so ya koma zuwa ga Allah. Saboda me? Li yu'addiba nafsahu, saboda ya tarbiyantar da kanshi akan wannan. Fala yazhadul jahilu fi maqamil muridil muqbil ala rabbih. Dan haka jahili ba yadda za a yi ya bi wannan hanyar, yana kyaman wannan hanyar. Dan haka wanda ya jahilci komawa wurin Allah ba zai iya bin wannan hanyar ba. Wanda kawai ya fahimci me ake samu, ya fuskanci wannan, shi kadai zai iya bin wannan hanyar. Ita wannan hanya ce mai wuyar bi, ba wanda zai iya bin ta sai wanda ya gane, murid kenan, wanda yake nufi. Amma jahili wanda bai san kan abun ba, ba zai iya bin wannan hanyar ba. Da an fara ma zai tsaya. Kuma ko da yanzu ka katanta, ba ma babban abu ba, dan ƙaramin abu, ba ƙofa za ka yi, amma da za ka cicciɓo shi ku zo nan malam ya ko zo ran Juma'a, ko ya zo ranar Juma'a wala ranar da aka to muka shiga wani wuri ba sai an kai bayan ƙarfe 9 ana bugawa. To sai dai wani shi kuma in Allah ya taimake shi sai ya tsaya, shi kuma ya kalli ka yanzu duk yawan jama'an nan a ɗauke su a ce su ba su da abin yi ko wawaye ne, sai shi ne mai wayo. To wani daga nan shi sai ya ce gaskiya rare daga zuwa. Saboda yanzu kuka kalli wannan Juma'a, sai fa da aka cika gidan nan har ba wurin faki, sai da aka yi faki a waje ranar Juma'a, aka yi shimfiɗa kuma a waje nan wurin ana ta yi. Wallahi akwai wani ɗan uwa da ya tafi kawai ya kai gida, shi abin da ya gani kenan, ya kira ni ya yi ta magana, ya ce kai wannan abu Allah dai ya tabbatar da abin nan ba, kai ai wurin nan gaske abin nan shi dai kam ya ga wurin zuwa. To kaga wani shi in ya ga wuya ya zo ka tsare shi ya ce gaskiya shi kan wannan tsarewar da ake ma mutane ba zai ƙara dawa ba, gashi ba magana, gashi ba waya, gashi kai.
Wannan kurkuku kenan. Daga nan kawai sai ya ji ba zai ƙara zuwa ba. In ko ka zo, bako ne ya zo, dama ka zo da shi so ɗaya, ji za a ƙara dawa, ya ce wurin nan za aka ce, in ya ce gaskiya je ka dawo, ina nan.
Yanzu nan ma aka yi sallah da wasu. Abin da suka ce wai ai gwara kawai mu haɗa da sallar isha.
To yanzu ko? Ehe, yauwa, tun da ƙarfe nawa muke sallah? Sau da gara ma a yi jam'i kawai ko a lokacin isha'i yayi. Ehe, to a gani bai san lokacin isha'i kuma yana nan tafe ba nan gaba. Kaga ka tsare shi da wurin, ya ce tab, yanzu tuwon shi ya huce. Akwai wata rana wani ma ya tare ni ai. Shi lokacin ya fara zuwa, lokacin ina can, ina zuwa nan wurin ya tare ni. Ya ce ina da magana. Na ce to yi. Ya ce ku ƙarfe nawa kuke sallar magariba ne? Na ce ba gashi kana gani za mu yi ba. Sai ce to amma akwai wani dalili, shi duk karatun da ya shi bai ga lokacin da aka ce a jinkirta sallar magariba sai an kai haka ba. Na ce gaskiyar ka ne. Ya ce to sai a bashi dalili. Sai na ce to ai yanzu in na tsaya baka dalili za mu ƙara jinkirtawa kuma kenan fiye da yadda ya wuce. So nawa zan kawo dalilai? Ka bari kawai muka yi muka gama, sai ka jira sai mu ma bayani. To kuma da aka jira sai kasa. Da ka tsaya wataƙila za ka ji dalilan da ya sa muka yi ta haka nan. Wata rana ba haka muke so ba, wata rana kuma haka din ne bayan da za mu yi. Saboda wata rana zan yi niyan fitowa, sai kuma wani ya tadda ni can, a tadda wata matsalan da baya da za a yi sai ka abin nan ba. Sannan kuma na yi muku bayani nan, na ce muku ba a fa yin sallar magariban nan sai wasu sun fita waje sun yi a wani wuri sun dawo, sannan mu kuma mu zo mu yi anan, saboda manufan kada mu shige sallah nan a yi mana ɓanna. To kuma komi sai mun ƙara faɗin sauran, ba za mu faɗi sauran ba, za mu faɗi sauran da ya sa ba ma yi da wuri ba. Amma dai wanda ya shafe ku, na faɗi wannan bayanin, na ce ba ma yi da wuri wata rana saboda waɗanda suke duba kayan mutane su kuma sai sun je waje sun yi sannan su dawo. Sannan kuma in ranar azumi ne ko wani abu, ba ma son wanda ya riga ya sallan magariban ya zama bai samu komi ya ci ba. Mun fi so ya ɗan ci wani abu yadda in ya shigo kuma ba za mu yi sallan kuma a fita ba. Mu nan muna karatu, wasu kuma na waje suna haya gagacin abinci, ba za mu yadda da haka ba. Na biyu kenan. Na uku, idan aka shigo magariba ba larura ta fitar da kai ba ta alwala ko ta wani abu, kana fita waje labari za ku yi ta yi. To kaga zaman da ake so a yi kuma tsakanin magariba da isha'i, kai kuma ka rasa shi. To idan ko na shigo na tsare mutum nan, aka yi magariba bai fita ba, aka yi abin nan, to kuma ya samu wannan zaman. Shi Wahid Abdulsalam Bali cewa idan dai baka fita ba ko baka shigo daga magariban nan zuwa wannan lokacin, dama ka yi niyan kawai kamar za ka yi itikafi ne ko mujawara. To in kai wannan tsakanin magariba da isha'i, ka samu duk abin da ake so a samu. Amma da an datsa shi da wani abu ka fita ko kuma wani dalili ya janye ka, to shikenan magana ta lalace. Akwai dalilai da yawa, mun karanta wasu ma nan da wasu. Muna da manufofinmu da yawa, ba so muke ko magariban da yadda mutane suka ɗauke ta ba haka take ba. Abin da suka ɗauka shine cewa ai an ce ba a jinkiri da ita, daga rana ta faɗi a yi sauri a sallar, ita ce daidai abin da ɗinta. In ka kalli abin nan ba haka bane, ba haka ake nufi ba. Akwai dalilai, akwai munasabat da suke sa a masallacin Madina idan mutum Malikiya yake amfani da ita, cewa aka yi idan aka zo aka yi kiran sallar magariba, tsakanin lokacin da ke akwai har wani in ya shigo masallacin, saboda yawan waɗanda zai gama suna ta nafilfili a cikin masallacin ba yi magariba ba, sai ya ɗauka an riga an yi magariban ne an watsu, ga sunan da yawa kuma ba a yi magariban ba. So saboda haka waɗannan abubuwan ne. Kuma yanzu ma in ka je Madinan za ka gani ai daga lokacin da aka yi kiran sallan, a kawo an yi wannan shimfiɗin, a ci wannan kayan, a kwashe kayan, a gama tsaf, sannan kuma a zo a yi sallan magariban. Haka mu muke yi. Mu fa yanzu a unguwannin nan akwai wanda idan aka kira sallar magariban tsaye suke ma kafin liman ɗin ya shigo cikin masallaci, duk za su tashi tsaye. Sai ai an ce sauri ake yi. Don haka ko dai ka fasa shan kurɓa wani abu, ko kuma ka fasa cin dabino ka shigo kawai haka nan, ko kuma ka shigo yana makala bakin ka da saura. To kuma an ruwaito mana babu wata asal annabi tun da yake bai taɓa yin azumi ba sannan kuma ya shiga sallan magariba bai sa wani abu a bakin shi ba. Ba taɓa ganin ya yi azumi ba sannan ya shiga magariba bai sa komai a bakin shi ba. Ya fito? To inda da ne sai kaga kusan kullum da kake tunanin kai baka azumin, wani shi yana yi. In wannan ne. To dai kaɗan kenan daga ciki, amma dai yadda ka ga yayi sai su jira su gani su ga yadda sadda za a yi shayi kuma.
Dan uwan shi ya ce ba sai ƙarfe 9. Shi bai taɓa ganin masallaci.
Kyale su. To ya gani yau, ya dai ya gudu, ya gudu, ya gudu kawai tun da wuri. Masu gudu su gudu aka ce ko? Sai su gudu kawai. Muna da abin yi ne, mutane ne yawanci sun ɗauki wasu abubuwa ne sun riga sun sa abin nan ɗinsu. Mu abin da muka ɗauka, duka hanyoyin da za ka bi ka buɗa ma mutane ka samu su zo kusa da Allah, to za ka yi wannan. Yanzu kaddara idan aka yi kiran sallan nan kafin mu fito nan, waɗanda suke da kwaɗayin su karanta Ƙur'ani zuwa ina suke karanta? To mu kullum so ake yi a buɗe hanyar da za a samu a baka dama. In baka samu dama ba wani lokaci, to ka samu dama wani lokaci. A hanyar Abuja fa muka tafi, muka je muka yi mitin, tafiya ta haɗa mu, Allah ya haɗa mu da waɗanda za mu iya magana da su. Karatun nan da ake na ranar Asabar da na ranar Lahadi, a hanyar Abuja aka shiryo shi, kuma aka dawo aka zartar da shi, aka ci gaba da yi. Da kuma munasaban wani littafi da muka karanta, muna karanta littafin nan muka ce littafin nan dole yana da kyau a karanta shi. Ba ni manta Malam Aminu ya yi maganan cewa ya kamata a nemi wani wurin da za a sa shi. Muka yi ta kallon ta ina za a sa shi. To wannan maganan ta haɗu da mun tafi Abuja muka ƙara cewa ga fa maganan da aka kawo, ya ake ganin za a yi? Aka ce a lura da ma'aikata, a lura da kaza, saboda yadda wasu za su samu, ta yadda wani inda yana so cikin waɗannan kwanakin zai samu ranar da zai riƙa samu yana zuwa karatun nan. Tunda dai mun fahimci ga mahimmancin, an ce lallai mutum a rayuwarsa ya cire sa'a awa 1 ko awa 2 duk sati da zai riƙa zama majalisan karatu. In mutum yana yin haka, aka ce wannan bi iznillahi zai gama da duniyan nan lafiya, je lahira kuma lafiya. In dai zaka ware sati kwana 2 ka riƙa zuwa karatu, kaga wannan zaman da kake wurin ana baka lada da abubuwan da zaka ji kuma ka abun nan. Abu shida ne aka kawo, Sheikh wannan Hussein Yaqub ya kawo su cikin littafinsa Aljiddiya fil Iltizam. Littafin yana nan ma akan layi, mun sa shi. In kaddara Allahu lana baqa, wata rana kuna nan za ku ga an bugo shi, mu ce za mu karanta. Yana nan, na aje shi a cikin littattafan da nake zabowa, na zabo shi, yana cikin layi, kawai wasu ne suka tare shi. Amma ciki yayi maganan abu shida, ya ce duk wanda ya kiyaye waɗannan abun shida, insha Allahu ta'ala zai gama da duniyan nan lafiya, ya je lahira lafiya. Ɗaya daga cikin shidan shine wannan maganan cewa ya kasance mutum kullum sati yana da ƙaranci awa 2 yana zama majalisan ilimi, ana ce mai Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Wannan zaman mala'iku na kewaye shi da addu'an nan da fikafikansu, suna yi mai addu'a, suna roƙon mai gafara. Bi iznillahi ta'ala zai tsira ta dalilin wannan. Har ya ce babu wani majalisa, babu wani wurin zama da mutum zai tuna da shi a lahira wanda ya fi mai daɗi kamar zaman wata awa 1 da ya ci a wurin karatu, wurin neman ilimi. Babu wata majalisar da za ka zauna wadda za ta fi ma daɗi ranar lahira kamar majalisar da ka zauna kan ba abin da ya zaunar da kai sauraren karatu kake. To sai dai fa ba ca ne dole sai ka zo nan ba, ka je duk inda ka ga dama, amma dai ka zauna majalisar karatu ka ji, shikenan. Ko kuma kai ka yi, shikenan. Dan su aka faɗi dama, ko mai jin ko mai yin, shikenan. Ya fito ko? To mu koma dai a littafin, kada mai nisa mu tafi can mu ta magana da yawa wani wuri. Saboda haka shi nan ya kafa, Allah ya tsara, ya tsaida shi akan wannan hanya, wanda shi jahili ko tsaman hanyar zai ji. Ya fito ko? To don wannan shine aka ce shi wanda ya bi wannan hanyar, tarahu min ad-dunya mutaqallilan, za ka gan shi yana ganin duniya a idanunsa ba komai ba, ba ruwan shi da maganan, yana ɗaukar duniya ba wani abu ba ce. Zalilan, ko da yaushe shi ma bai ɗauki kanshi bakin komai ba. Ina jin wannan ne Imam, na manta, ina jin kamar Abu Darda ne, na dai manta cikin su, cikin magabata, yake cewa idan kana so ka tsira a lahiran a duniyan nan, sai ka ɗauki matakai guda biyu. Kada ka daina kowa, ka ɗauka kai kaɗai ne, duk wanda ka gamu da shi. Abdullahi ibn Mubarak ne ina tsammani yau ya Abdullahi ibn Mubarak ya ce duk wanda ka gamu da shi ka ɗauka ya fi ka. Idan ka gamu da yaro ƙarami ka ɗauka ya fi ka. Ta me? Saboda shi bai zunubi ba. In ma yanzu ne ya fara girma, kai ka daɗe da girma kana ta zuba su, shi ko yaro yanzu ne bai yi ba. Idan kuma ka kalli tsoho kaga, to da me za ka yi? Dan ka fi shekaru, to ya fi ka daraja tun da bai zunubi ba. Idan kuma ka kalli mai shekaru da yawa, shi kuma ka kalle shi a matsayin in ɗa'a kake tunani, kirki kake takama, ya riga ka farawa, ya daɗe yana bauta Allah, kai ko yanzu ka fara, to ya wa za ka rena? In mai shekaru ne ya fi ka ta hanyar ya riga ka bauta.
In yaro ƙarami ne ya fi ka dan bai zunubi ba, kai kuma kayi, to wa za ka rena? Akwai wanda za to daga nan mutum ba dole sai dai ta kan shi ba. Ya ce haka za ka ɗauka, ka ɗauka duk wanda ka gani ya fi ka. In yaro ne yana da ƙananan shekaru, to bai saban Allah ba. Shi ko in ka riga kai saban Allah, kamar mutum ne zai tarar da igiya da aka sa a sama ana hangin mutane, ka shiga ka zuro wuyanka ciki, ka hau wannan teburin ka taka, kana jira ne kawai wani ya ture shi ta ƙasa, da an ture shi da an sarge ka. To kamar haka mai zunubi yake. Ya fito? To ba abin da zai kwance mutum sai tuba. Idan ka kama wannan hanyar ta tuba, kana yi kana jin kayi laifi, ba sai kai kuka ba ma, sai ka zama mutazallilan, kana kaskantar da kai dan ka san kayi ba daidai ba. Khashi'an, kana jin tsoro kullum. Hazinan, kana cike da damuwa. Bakiyan, har ma mutum ya fashe da kuka. Ya rabbi in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu ma ilayka ada menene na manta ma sauran baitin. Ya rabbi in azumat dhunubi kathratan fa bi man menene kai ba ku iya ba kuma. Na manta sai na tuno. To kaga abin nan, ya rabbi in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu mali ilayka, babu, na manta, sai na tuno, wani ya tuna min. Wala zari, wala zari da bai ba tare da mu. Wala zari, wala zari, wai ka tuno ba. Ya ce wai abin nan bai, wala zari ya ce ka baro aiki kenan. To saboda haka haka dai zaka riƙa yi, kana magana kana cewa ya rabbi in azumat dhunubi kathratan, ya Allah har in zunubaina sun yi yawa da yawa da yawa, falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu, na san afwaka tafi girma. Ad'uka rabbi tadarruan, ina kiranka ya ubangiji, ina mai kankan da kai, ina kankan da kai, ina abun nan binka. Saboda haka ina kankan da kai zuwa gare ka. In kana la yarjuka illa muhsinun fa biman yaludhu wa yastajiru al-mujrimu mali ilayka wasilatan illa ar-raja wa jamilu afwika thumma inni muslimu. Shine kusan ƙarshen baitin. Saboda haka ina kiranka ina mai kankan da kai kamar yadda ka umarce ni. Saboda haka idan ya kasance ba wanda zai koma wurinka sai wanda bai da laifi wurinka, to ni da na cika da laifi wurin waza ne? Saboda haka ko ba wurin zuwa, in ya kasance sai mutumin kirki kawai ke kwankwasa ƙofar ka ya Allah, to ni da ne laifi ƙofar wa zan kwankwasa? Mali ilaika wasilatan illa raja, ba ni da wata hanya ta wurinka wanda zan je sai fata kawai, fatan rahamanka. Ad'uka rabbi tadarruan, ai wannan fa idza radatta yadi faman dha yarhamu, ina kiranka ina kwankwasa ƙofa ina kankan da kai, idan ka dawo da hannuwana na daga baka karɓa ba ko baka karɓi du'a'ina ba, to wa zai ji kaina, wa zai taimake ni? Saboda haka ba ni da wani wuri, ba wurin zuwa, ba inda nake kwankwasawa sai dai kofarka. Sannan kuma ina sanar da kai dai ya Allah, ni dai na miƙa wuya, na sallama zuwa gare ka. Au bi ma'ana kusan baitin dai bai zo duka ba, amma dai a mutum yana haka yana ji yana tuba, munqabidan an abna'i duniya, sannan kuma yana tsame jikin shi daga 'yan duniya. Shi mai wannan tunda ya kama hanya zuwa ga abun nan, kuma auna ka gani, da za ka samu wani abokin shi taimaka ka yake wajen bin Allah, da za ka samu wani abokin ko shi ko hana ka bin Allah yake yi. Dan da ka tashi wani aiki na alkhairi ko na wani abu, to sai ya rage ma ƙarfin gwiwa wajen yin wannan abu. Sa ka cikin abun nan ɗinka, tun kana wasa sai ka ji ka daina, ko tun kana jin wani abu sai ka ji ka daina jin ƙarfi, ko da kana 10 ka koma kana 1, ka ce bari dai ka ɗanyi kawai saboda gudun abun nan ɗinsa. To saboda haka shi wannan yana tsame kan shi ma, ya matsa jikin shi daga 'yan duniya. Akwai nan ba can ƙasa, almuradu bi abna'id duniya nan ushaquha, su ne wanda kullun duniya suke nema. In sun tashi maganan duniya, in suna zauna wani wuri, ba su da hira sai ta duniya. Duk shawarar da za su kawo sai yadda duniya za ta ci gaba ko yadda rayuwarsu ta duniya za ta ci gaba. Kaga mutane sun zauna sun kwashe awoyi 2 ko 3, ba abin da suke tattaunawa wanda zai sa su ci gaba a lahira, sai dai tunanin ya za a yi su ci gaba a duniya. Bayan kuma watakila dukansu ba wanda bai wuce shekara 50 ba, wani ma ya kai 60, ya kusa tafiya daga gidan, kuma a gidan da zai bari yake shiri, baya shiri a gidan da zai koma.
Wannan haza, wannan shine wawa. Mun yi magana nan kwanaki, Suleiman bin Abdulmalik bin Marwan, aka ce shi wannan ba ya zo yana magana, yana tambaya abin nan ba, yana ce ma wannan Ibnu Hazmin ne yake tambaya, yana ce mashi, wai me yasa yanzu aka wayi gari kowa kawai babban tunaninsa maganan duniya ne, ba a tunanin lahira? Ya ce akwai dalili. Ya ce dalili shine shi wannan gidan da ake tunanin a bari, to shi kuka raya. Wancan da ake tunanin za a kun bi shi, kun yi daga-daga da shi, kun rusa shi. To ya za a yi mutum ya riƙa tunanin barin inda ya raya ya koma inda ya rusa? Ba zai yiwu ba. Ya dan fito? Ba can ake rayawa ba, nan ake rayawa. Mutum ne zai zo ka gan shi ya wuce shekara 60, wani ya kai shekara 70. In ka ga ginin da yake yi, ba tsayawa ba kakkautawa, kullum yana talafta kuɗi a wurin. Idan ka auna wani gidan, zaka ga kamar daga sama aka ɗauko shi aka ajiye a wurin. To amma in ka koma lahirar shi, sai wata guda bai ma tuna da ita ba, balle ya kai wani abu can ya ce a aje mai. To ina ya raya kenan? Sannan da son ran shi kuma a raba shi da nan wurin. To amma kuma ko ya ƙi ko ya so, wata rana na nan za a ɗauka kai makabarta, a cire shi daga nan inda ya rayan nan da fitilun nan, yana gidan sama, ga kyau ga komi an gyara, ko tsatsakuwa ba ka ji in ka taka. In ya taka ya ji tsakuwa, sai ya kira mai aiki, ba sa bai kife shi da mari. Ya aka ya ji tsakuwa a nan? Tunda masu kuɗi ba wuya su mari mutum, tunda suna da kuɗi, suna ji da kansu. A nan fa na baku labarin mutumin da ba fa wani laifi aka yi mai ba, mai aiki aka ɗauko baya nan, mai aiki ya yi sati 2 a gidan, amma shi bai san ka'idan mai gida ba, kuma an mance ba gaya mai ba. Shi mai gidan ka'idar shi wai shi ba a aje plate da cokula kafin a kawo abinci. Abinci za a fara kawowa, sai a je a ɗauko cokula, a ɗauko komi a sa. Shi ko wannan ya zo duk ya yi kilbibin da ake yin, ya ɗauko wannan 'yan shimfiɗan ta tebur ya shimfiɗa, ya ɗauko wannan 'yan ƙananan ya ƙara ɗorawa. Ba sai je ɗauko plate da kikkife ba bisa, ya kikkife, ya kikkife, sannan daga baya je ɗauko abinci ya aje da ga kayan sabon nan ma. Wannan shine laifinsa. Mutumin tashi kife shi da mari, ya ce kai ba a gaya ma ka'ida ta ba? Menene ka'idar ka? Ya ce ba a kawo plate da cokula sai an kawo abinci. Shi ka'ida shi kenan. Wannan shi kaɗai ne laifina? To ai ni ba a gaya man ba. Ce to yanzu ai na gaya ma, da mari. Amma shi mutumin nan kawai da ya ga haka ya ce to yanzu nan ba wani laifi sai wannan da nema. Ya ce laifin kenan da kai, ka'ida ta kenan. Ya za ka karya man ka'ida? Ni ba a aje man abinci sai an aje, sai ba a aje cokula da plate sai an kawo abinci. Shi ko mutum da ya ji haka ya ga kai, to wannan zama da shi, sai ya shaƙe shi, ya cikume shi kawai, ya ce to aiki na bari, na yi sati 2, ba ni kuɗi na, ko kuma in nushi kuɗi na, ko kuɗi na ko in ta nushinka, sai na nushi daidai yawan kuɗi na. Aka taru, mutanen gida suka taru, matan gida ta sauko, ya ƙara matse shi, ta ga ido na fitowa, ya ce ko ku ban kuɗi na ko kuma in ta murza shi, kuma yanzu zan fara nushin hancin sai na nushi kuɗi na. Aiki kuma na bari daga yau, in je in ci ƙasa daga yau. Sai da aka kira makwabta, aka je aka kira wani makwabci, yana ganin girman sa, yana kyautata masa, yana zuwa ya ce a wani me ya ce ga kaji kaji, ya ce kai ko baka kyauta ba wannan rubutu, ya za ka yi kai haka? Ya ce shi ka'ida shi, ya ce to ka'ida ka ko to bari, ya ƙara matsa wuya, aban kuɗi na. Aka ce nawa ne kuɗin shi? Aka faɗi yawan kuɗin shi, kuma dama wannan ya iya lissafi, ba ruwan shi da kaku. Ya ce kuɗin shi dubu kaza kenan. Ya ce to a bani. Ya ce hajiya shiga ki ɗauko kuɗin nan fa abu zai ɓaci. Ya ce wallahi ba haka ba, yanzu saboda kai ne na jira, da yanzu ka tadda na faffasa mai hanci ma da kuɗi na. Ai ko shikenan, hajiya ta ruga ta an so kuɗi. Ya ce riƙe man kai, na yadda da kai, ƙirga ka ga sun cika, na yadda da kai. Ya ƙirga ga kuɗi sun cika, ya ce sun cika, saka shi. Ya ce an gama, ya saka, ya kwance masu wannan ɗan tohin ya yar a banza. Ce ɗauki kayan ka matsiyaci, in je in ci da ƙasa daga yau. Ba ni Alhaji na gode. Ya shi kuɗi shi ya tafiye shi. To auna ka ga wannan, ya ka gani? To saboda haka wannan shine abin da ake so. To wanda ya kama hanyar komawa shi ba haka yake ba, zai ƙyale waɗannan masu wannan abin nan ɗin. Alharisuna alaiha, wanda kullum kwaɗayinsu ita ne, in suna mafarki da mafarkin suke. Wani daga cikin magabata cewa ya Allah ya sauƙaƙe mana wannan zamani, ya ce da magabata duk wanda ya kwanta bacci sai ya mafarkin aljanna ko ya mafarkin wuta saboda ya gyara aikinsa, ko ya mafarkin aljanna don ya ƙara aiki, Kawai mafarkin waɗanda suka mutu, ga sunan ko dai a aljanna ko kuma ga sunan sun shiga cikin jarabawa, saboda ya ji taka tsantsan yayi. Mu ko yanzu duk mafarkin mu galibi bai tsallake duniya, ya kashi duniya. In mun kwanta, duk baccin da za mu yi, mafarkin mu na duniya ne. Ka samu kuɗi, ka samu kuɗi, ka samu kaza, na samu kaza, ai ta jagwalgwalan mu iya nan. Rayukan mu ba sa ma wuce duniyan, balle su tafi can har su gano mana abin da za su gano. Wanda idan kuka diba cikin Ar-Ruh na Ibn al-Qayyim din, yana magana cewa masu bacci su mafarki, a cikin mafarki rayukansu ne suke fita su je su haɗu da wasu rayukan da suka mutu har su yi labari da su. Inda ba dan suna dawowa hanya su gamu da shaidanu ba, to da duk abin da suka gani a can suka gano, in sun dawo suka faɗi, da da gaske ne. Duk abin da ka gani a mafarkin da zai zama gaske, saboda waɗanda suka tafi suka ga can suka haɗu da su suka baka labari. To amma in mutum ya rabu da su ya dawo, sadda zai farka aka sako mai rai, rai ya dawo, to sai ya haɗu da shaidanu, sai su jajjagula mafarkin su ƙara da nasu na duniya, to sai a burkuce, sai ka rasa wani ne gaskiya a ciki. Amma in ba dan haka nan ba, da duk abin da ka gano a irin wannan tafiyan, to da da gaske ne. Ya fito ko? To amma fa wannan, to su waɗannan haka suke, almutashaghiluna biha anillah, wanda duniyan ta shagaltar da su ma daga Allah, ko tunanin Allah ba sa yi. Inda a ce yanzu muna da tunanin abun da kyau kuma mun shiga cikin wanda aka karɓa, da ba haka muke ba. Tunda ku duba fa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan ya tashi da safe, a ce ya samu a rana ya ce subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar, ya ce wannan samun wannan ya fi mashi a bashi duk duniya da abin da ke cikin duniya. To amma mu da ba mu faɗin ba, muna damuwa, muna damuwa mu sa ma ran mu karar cewa kullum sai mun yi, tunda muhimmanci ne abin yake da shi. Wani wurin ya ce khuzu junnatakum minan nar, khuzu junnatakum minan nar. Yana gaya masahabbai, ku riƙi kariya, ku riƙi garkuwa, ku nemo abin da zai zama maku garkuwa daga shiga wuta, ku riƙe garkuwa wadda za ta hana wuta ta taɓa ku. Sahabbai suka yi tunanin wani abu manzon Allah zai faɗi wanda ba su sani ba. Ya ce masu, ku ce subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Wani wurin aka hada da la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kamar yadda ruwayan ta zo cikin Muwadda. A wancan sai aka ce waɗannan su ne baqiyatus salihatu. Na haka suka zama garkuwa, domin su ne abin da za ka yi su yanzu kuma sun tsallaka sun koma lahira, an tara ma suna jiranka. Da an yi su, ba kowa aka yi masu, ba sa tsayawa duniya, sai dai watakila ta dalilin su ka samu wani kason a gutsuran ma na duniya, amma da an yi su da sun tafi lahira, sun tafi wurin ɓoyo. Sai ya ce to idan ka yi su, waɗannan su ne za su zo ma ranar ƙiyama junna, su zama ma garkuwa. Shi ne garkuwa, babbar garkuwa, suna ta gaba, suna ta baya, suna ta gefe, suna ta gefe, suna tara mai yawan yin su daga shiga wuta. To inda musulmin ya san wannan da gaske, zai yiwu a ce yini yayi bai yi ba? Kuma yanzu da zan maku magana na a tambayoyi nan, ka ji wanda ba su yi ba yau, sai ka sha mamaki. Kawai ba za mu yi tono asiri ba ne. Aka zo aka ƙara cewa ka tashi da safe ka ce raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasulan. Ka maimaita so uku da safe, ka maimaita so uku da yamma. Aka ce wanda ya wannan so uku, Allah ya wajabta ma kanshi zai tserar da shi, ba zai tozartar da shi ba ranar kiyama. To so nawa mutum yake yin wannan? An ce ka yi uku da safe fa, uku da yamma kawai. Aka ce ka ce astaghfirullah al'azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaihi, har ma da ƙarin wani abun da aka ce in ka ce adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, ka kulle ko'ina, ka taro ko'ina. Nan ranar Laraba muka yi wani na tasbihi mai kama da wannan. To amma shedan ya bar mutane su yi wannan bayan ya san wannan ita ce hanyar da in dai mutum ya yawaita yi zai tsira, ba zai bari ba. Saboda haka sai ga mutane mushtaghiluna biha anillah, sun shagala da duniya game da wannan abun, ba za su yi ba. Amma al'amiluna fi azmani fi umraniha, amma kaga wanda suke aiki wajen wannan, ai wannan abun nan ɗinsu wajen raya wannan, ai ala muqtada amrillahi ta'ala, su ne waɗancan su masu raya, masu aiki da lahira, su waɗanda suke aiki wannan su almuraqibuna lillahi fi kulli a'malihim falaysu muradina huna, wanda suke aiki a nan duniya su raya ta, In dai dan saboda Allah suka raya ko dan wani abu da zai amfani su suka raya ta, suna kula kuma da abin da aka ce a cikin aikinsu, to wannan ba su ake nufi ba fa da muka ce wancan 'yan duniya. Akwai wanda zai zo yana aiki a duniyan, yana yin abun amfani, ya samu abun amfanin shi kuma ta dalilin wannan kuma ya sayi lahira da wannan abun nan ɗinsu. Kaga shi ba dan abun nan ba ne, ya raya duniyan, ya yi amfani da ita, amma kuma ta dalilin nan ta haifo mai lahira. To wannan ba su ake nufi ba. Almuraqibuna lillahi, wanda suke kula da Allah fi a'malihim, falaisu muradina huna, ba su muke nufi ba nan. Walam yu'maru almu'minuna bi mujanabatihim, su waɗannan ba umarci mu'mine da ƙaurace masu ba. Zai iya yiwa kaga mutum yana da kuɗi ko yana da wadata, kuma kuna shiri da shi, kuna abun nan da shi, saboda yana son Allah, kuna haɗuwa wurin aikin Allah, kuna haɗuwa wajen bauta Allah. Wannan ba shi aka ce ka ƙaurace mawa ba. Wanda aka ce ƙaurace mawa, wanda zai ƙoƙari ya maida ka ɗan duniya, shi ɗan duniya ne ya maida ka ɗanta ko jikanta ma. Ya fito ko? To saboda haka su waɗannan ba sa bin wannan. Mazluman la yantasir, sannan shi wanda ya koma nan gashi ana cutar shi, amma baya ma neman cewa a rama masa, yana amfani da afuwa, yana amfani da wancan. Gashi an cuce shi, amma ko daga hannu ya ce ya Allah wannan ya cuce ni, Allah sai ya shiru, ya haƙuri, ya cije. Wa zalika amalan bi qawlihi ta'ala faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Domin Allah ya riga ya ce wanda duk ya afuwa kuma ya gyara al'amura, ya sasanta tsakaninsa da mutane, fa ajruhu ala Allah, ladarsa tana wurin Allah. Saboda haka baya zo shi ya koma masluban la yakafi'u, sannan an ƙwace mai abubuwansa, an ƙwace mai wannan, amma baya neman mukafa'a cewa a rama mai, ya ba da kaza nashi. Sha'athan aghbara, gashi yayi budu-budu, yayi kura, ba a ganin shi, mutane na ganin shi kaman ba kowa ba. Ai sha'ira, ai wannan sha'irat, ai sha'aruhu, ai sha'ithat, ai wannan kenan sha'itha sha'aruhu, gashin sa yayi muzu mutsu, ai agbara wa taballada, gadin ya kudundune ya daure. Wa sha'itha badanuhu ittakhasa, jikinsa ma yayi kura, komai babu. Wannan ya koma ya ƙyale kowa. Mutakashifan, yana rayuwa irin ta takashuf, baya cewa dole sai ya ci kaza ko dole sai ya sha kaza ko sai ya sa tufafi iri kaza. Abin da ya samu yana gode ma Allah ciki. Munfaridan ghariban, gashi shi kadai, mutane na ganin shi kaman bako, duk inda ya shiga cikin mutane suna ganin shi daban saboda ya koma wurin Allah. To wannan shine izza shi. Law ittala al-jahilu ala qalbihi, inda jahili zai samu wato ya gano zuciyar wannan, ya ga yadda yake, zuciyar shi wankakka ce, to da zai tsaya wannan ya kalla. Wa mastawda'ahu Allah ta'ala min ihsanihi, da abin da Allah ya ajiye masa na kyautatawarsa. Wa ma aqabahu mimma taraka, da abin da zai biyo mai baya na cikin abin da ya bari min zinatid duniya wa na'imiha, na kwalliyar duniya da abin da ke ciki, larrage ba fi maqamihi. Da jahilin yayi kwaɗayi shi na ma da shi ya samu wannan matsayin. Wanda ke ganin mai bauta Allah na shan wahala, da ranan da za a shi sakamako zai ga abin da za a biya shi, da yayi kwaɗayin ina ma da haka yayi. Da yawa nan mutane ba wai alfahari muke ba, ba muna abin nan ba ne, fatar da muke yi Allah dai ya karɓi abin da muke. Amma wallahi zaman nan da kake zuwa kana yi, wasu na ganin kamar aikin banza kake yi, ko a gidanka ko a ina naka za a iya samu, ko abokanka za su iya gani, wasu su tarbe ka su ce wai wani irin karatu ne wannan kake kullum, karatun da ba a karewa kullum, kai da kanka da girmanka. Mutum zai ce ma da girmanka wai kana zuwa makaranta, amma da za ka je wurin jikanka tattaɓa kunnenka in ya zama multimillionaire, ka je wurin shi ka anso kuɗi, ba wanda zai ce ka yi abin kunya da ka je wurin shi anso kuɗi. Haka ne ko? Amma ita makaranta duk sanda kake zuwa mutane za su ce da girman ka, amma duk girman mutum nan yanzu mutum sai ya kai retirement age, wani ma sai ya wuce retirement age ɗin nan, amma da za a zo a gan shi zaune ɗin nan ya ce ni fa yanzu retiree ne, ni fa yanzu retiree ne. Sai ka samu wani ɗa wanda ya kai jika jikan ka ya zo ya ce zai baka kwangila ta biliyan 40, biliyan 40 zai baka saboda ka samu kai. Za ka ce kai yanzu tun da retiree ne a ganka wurin yaro ne ka je an sa kwangila, akwai kunya? Kwauna kuma ko Abuja ya ce ka je ba za a lallaɓe ka, ko ya za a kai ka sa ka jirgi ba, ya ce sai ka zo ka ce ka je kana kuma ka jira shi ma a shiga, ka shiga ofishin shi a ce ma ya ce yana zuwa, ka ce ba komi, a baka kujera ka zauna. Za ka zauna ka jira ko ba za ka zauna ba? In ya ce ka ba shi awa 2 ta yi yawa? To amma nan ne awa 2 ta yi yawa.
Ya ce ka bashi awa 2, ga takarda, tabbas ka tabbatar ga takardar nan, yanzu kawai award ɗin kake so ya je ka je ka anso a office ɗin shi, ya sa hannu a yi maka awarding, a baka mobilization fee, ka fara kwangilan nan biliyan 40. Aka ce ka jira shi awa 3 yana meeting. Ko ba a ce ma yana meeting ba, ya ce kawai a jira shi clearing table ɗin shi. Ya shiga office amma ya ce kada a gan shi sai bayan awa 3. Sai ka dawo Kaduna ka ƙi zama, ka ce ba ka iya jiran kowa awa 3. Ko ba haka ba ne? To kuma wanda ya ji ka samu wannan kwangilan, ka je Abuja, ka je ka anso ta ta biliyan 40, sai ya ce ka yi abin kunya tun da ka je wajen ɗan yaro ka anso aiki. To amma ita fa makaranta haka take. Komin tso in ka je wajen yaro a ce kana zuwa wajen ɗan yaro, me za ka sani a wurin? In ka tafi wurin dattijo tsoho a ce ya tsufa yanzu bai san ma abin da yake faɗi ba, me za ka yi? To wurin wa za ka? Haka fa ake ce ba mutane. Wai ba ma sanne ne kuke tsammani? Muna sane da abin da ake faɗi ma mutane, muna sane, muna sane. In ka tafi wajen mai shekaru wanda ka girma, a ce me kake nema wurin wannan ɗan yaron, me ya sani da zaka je wurin shi? In ka tafi wurin tsoho mai shekaru da yau, a ce ma ya ruɗe, me za ka je wurin shi yanzu? Wannan shi ya zama outdated yanzu, bai ma san me yake faruwa ba, bai da abin nan ba, baya da ilmul waqi'. Ni ban san me ilmul waqi' ba da Hausa. Me ilmul waqi'? Yadda rayuwa take yi abun nan, baya da karan abun nan, yadda abu ke tafiya yanzu na zamani. Abu na zamani bai tafiya da zamani. Shi bai da waqi'iyat, bai san su ba yanzu, an wuce lokacin shi. Haka da abin da zai gaya maka outdated ne, har riga an wuce zamanin shi. To littafi yake karanta fa, ba ra'ayin shi zai faɗi ba. Qur'ani ne zai zama outdated ko hadisin manzon Allah? So haka haka zaka ji wannan gazul fikiri ne, kuma da ka sake zaka ga an make ka kuma ka bi. Amma labari in aka zauna a titi, aka zauna a dakali, aka zauna a benci, ku yi awa 2 ku kwashe kuna labarin ku, ba wanda zai zo ya ce abin nan ne. Akwai wanda har sun gyara wurin zaman ma, sun gyara shi, sun sa manya-manyan fankoki, an ɗauke wuta su kunna janareto, kuma hira kawai suke. Ga shayi suna sha, su yi sha shayi, su yi hira, su kunna katuwar fanka da abin nan ɗinsu, su yi zazzo na kan benci. Mutum ya kai ƙarfe 11 ko 12 nan, ba wanda zai ce masu me yasa suke ba daidai ba. Amma masallaci kau da an zo aka zauna aka daɗe, mutane sai su fita. Wani masallacin cikin unguwa zaka gan shi an zauna, ga malami a cikin yana karatu, mutanen duk sun fita sun ban masallacin, sun dawo gefe sun zagaye, wasu na shan rake, wasu na shan hura, wasu na labari, wasu na hirarsu, wasu na abin nan ɗinsu, suna maganganun banza. Sai lokaci yayi kuma su yi ta duba su ce ai masa sallah, kai lokaci yayi, ku bar karatun nan, mu mu tafi mu ci tuwo, ku ku ci gaba dai, in kun ga dama ma ku kwana nan da izgili. To wannan shine abin da za ku gani. Za mu zo nan gaba duk waɗannan abubuwan akwai littafin da za mu zo mu karanta insha Allah ta'ala, al-istihza'u fi din. Za ka ga yadda maganganun suke. Wasu maganganun ma mutum bai ba su kulawa, amma ya yi su kuma sun janye shi daga addinin. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine abin nan ɗinmu. Ina ne? Saboda haka shi haka yake. Don haka kullum da zai ga wancan halin da yake ciki, da ya yi kwaɗayi. Wa alima annahu al-ghani ay gina al-jamil. Sannan ya gano cewa wannan ita ce wadata mai kyau da ake magana, ko mawadaci shine annahu al-ghani al-jamil al-multazzu ko al-mutaladhdhu al-farih al-masrur, shine wanda ke jin daɗi, shine mai murna, shine mai jin daɗi. Shi ba shi ba da ya tsauna ya zama ɗan duniya. Li'annahu qad adraka bughyatahu, domin shi ya samu abin da yake so. Tun da ya tuba ya kama hanya mai kyau, ya samu wannan, ya samu abin da yake nema. Wa zafara bi talabihi min rabbih bi talabatihi, sannan ya samu abin da duk yake so ya samu wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ya fito ko? Li'annahu faraqa al-munaqqis min ad-dunya, domin shi ya ƙyale duk wani abu da ke shakare mutum na duniya wanda ke bata ma mutum rai, al-mukaddir, wanda yake burkuta abubuwa, duk ya ƙyale su. Alladhi la yunalu illa bi humumil hirsi, wanda ba a samun shi sai da bakin ciki irin na matsanancin kwaɗayi ake samunta. Wa nasabi talabi, da wahala ta nema, shi duk ya ƙyale su, yanzu shi ko ya samu abin da ke hannun Allah. Wa shaghila alqulubu bihi an tunalahu, sannan zukata kuma sun shagala da shi, kullum ƙoƙari kowa yake yi ya samu. Wa khawwafaha an yazula fataftaqira bi faqdihi, sannan kuma a cikin ran mutum kullum yana tunani kada wannan abin ya samo na duniya, ko da ya samo na duniya ya kucce masa, Sai ya koma ya zama matalauci idan ya rasa shi, ya koma cikin wani hali. To shi wancan haka yayi, shi ko wannan yanzu ya gane bai bi wannan hanyar ba. To wanda ya bi wannan hanyar, da ya ga wancan abin da ya samu yanzu, da ya gane ashe shine wawanci. Ma asqamin wa amradin, bayan ko mutum zai samu da cututtuka da rashin lafiya, wa afatin wa masa'ibin, ga aibobi daban-daban da musibu daban-daban, wa faja'i wa makare, da kuma cututtukan da mutum zai samu, abubuwan da za su zo wa mutum baya tsammani, muyagu da abubuwan ƙi, wanda la yunfakku minha marrakana ila zalika. Duk wanda ya koma a duniya ba zai fita daga waɗannan ba. Duk wanda ya shiga neman duniya sai ya gamu da waɗannan matsaloli. Ma hajabi qalbihi an tibi dhikri rabbih, babban masifa ma wadda tafi tsanani, bayan mutum yana neman duniya an hana shi hutu, wani ma ko abin da zai ci babu, wani ya kai kuɗi ƙololuwa, ya kai ga hammata ma bai da ita saboda kuɗi. Masifan kuɗin shi ta kai ga har auren shi ba a iya yi saboda bala'in kuɗi. To ina ke da lokaci? Bai da lokacin ki. In sai ya wata da watanni bai ganki ba ma, ki ma baki gan shi ba. In dai kuɗi ne, ga sunan ma ɗaki ɗaya bi iya ɗiba ki. Wani ya taɓa gaya man ƴar uwar shi, wani ya taɓa auren ta irin wannan kuɗi, in ta zo ta ce mai, ta kira shi, sai ta yi kwana da kwanaki tana neman shi ma a waya ma bata ma samu ta yi magana da shi ba. Ran nan da ta yi magana da shi, ta ce mashi, wai yanzu auren nan shi wannan shine aure wata da watanni mata bata ga ko mijinta ba. Ya ce ai haka nike ni, yanzu ma gani nan zani wata ƙasan, yanzu nan jirgi na jira na ma, sa'a kika yi kafin shiga jirgi kika bugu. In dai kuɗi ne, je ki ɗaki na, dala kike so, pounds kike so, euro, duk wanda kike so, briefcase na nan, zan turo maki lambobi, ki buɗe kawai ki ɗiba. Ta ce ita ba kuɗi take so ba. Ce to ko ban san abin da zan maki ba, mun yi magana daga baya. Da ya falla yana kai watanni watanni bata ƙara samun shi ba. Ranar da ya dawo ta ce to tsakani da Allah a zauna a yi musamaha, yanzu ni dai auren da a sauƙaƙe ba. Ya ce wallahi ni ma na yi tunanin haka, saboda ina cuta kirki, ina zalunta ki, gaskiya ne, gara sauƙaƙe maki, amma ina da wuri kaza, na baki gida a wuri kaza, na ba. Ta ce ita so take ta aure, ita ma ta haihu ta samu abu, yanzu ita wannan babu. Ya ce gaskiya ki, wallahi na gane, amma ni ba zan iya barin, ba zan ba wancan ba saboda wani abu, da haka na sauƙaƙe maki. Ya ɗauko maƙudan kuɗi ya bata, ya bata gida, ya bata wani wuri, ya ce ya bata kyauta kawai ta je ta ci gaba da. Yanzu ta yi aure, 'ya'yanta uku. Ta ce to ita dai wannan ya fi mata akan wancan maƙudan kuɗin. Mu muna nan zaune, labari zai zo ya tadda abin da ke gaya maku. Dan uwanta na jini, ita wancan da aka aura, shi ya bani labari, baki da baki muka yi magana da shi. Ya ce yanzu tana na 'ya'yanta uku, amma cikin sulhu ta ce gaskiya ita a sauƙaƙe mata auren nan, tana so ta haihu, tana so ita aure abin nan ne. Ya ce an gama, ya bata maƙudan kuɗi, ya bata gida, ya bata wurin abin nan. Ya ce mata an gama kawai, ni ma na gane gaskiya ki, kina da gaskiya. Ta to kaga kuɗi sun kai inda suka kai. To balle abinci, balle abin nan ba. Na taɓa gaya maku akwai mai kuɗi, bala'in kuɗi, guntula kan ake, ya gayyaci mutane shan ruwa, suka zo wurin shi shan ruwa. Da aka zo wajen shan ruwan nan kawai ya ɗau, ya ce shi marmari ma, ya ce shi ya daɗe yaushe rabon shi ma da ganin kunu. To ya ga kunu da ƙosai, sai ya ce yana marmari. Da ya ɗauki kunu da ƙosai ya riƙe haka, aka yi mai waya ya makale ta a nan ya dinga magana. To ina gaya ma su masu shan ruwa suka ci duk abin da za su ci suka gaba, yana riƙe da ƙosan nan yana ta magana a waya har suka gama. Isha, magariba ta ƙare, isha'i ta ƙare, suka bar shi makale da riƙe da ƙosan shi yana wayan nan, yayi haka da kai yana ta magana, har suka tafi suka yi sallah asham. Suka zo suka ce su har yanzu alhaji bai yana ta waya, bai ci, bai sha ruwan ba, bai ci kosan ba, bai sha kun ba, abin ga kunun a gaban shi, ga kosan shi a hannu, amma ya makale waya anan yana ta yi, yana ta magana, har su suka gama duk abin da za su ci, suka je suka yi sallar magariba, suka je suka yi sallah, suka jira bai fito ba, suka yi sallah asham, suka ce gaskiya su kam za su tafi. To sai ya ce kawai ya zai ishara a ba su kawai, ba su a ɗebi kuɗi a ba su kawai su tafiya su shi ko yana ta waya. To gaya ma wannan masifan na to tama mutane na ganin wai in ka kai wannan ƙololuwa abin nan ɗin nan su ne abin nan. Wanda ya hau kan kujerar mulki shi ya fi kowa sanin masifar da yake sha yanzu akan mulkin nan. Wanda yake da kuɗi ya fi kowa kuɗi, shi ya san masifar da yake sha kan wannan kuɗin. Mai mulki yanzu nan da aka gaya man wani saboda ta aka wani lokaci fa sai dai ya sauri irin yanzu In an abun nan kawai ya sauri ya bacci, ya bacci, ya bacci zuwa lokacin, zuwa ƙarfe 10, zuwa 11, zuwa 12, daga nan ya tashi sai gobe. Kuma sannan ya kwana kan takardu, duk abin da ya kai gaban shi kuma fa sai ya karanta. Domin in ya sa hannu shi doka ce, da ya sa hannu bai gani ba aka ja ka ya ce bai sa kai ka sa hannu ranka, Your Excellency, ya ce sai dai a dawo a sake, ba zai yiwu ba. To haka sai ya kwana sa hannu, kuma da safe gobe ƙarfe 8 yana ofis, ya riga ka zuwa. Ka gaya man wannan daɗin in za ka iya shi. Ni dai ba zan iya ba, ba zan kuma nemo shi ba. To auna. To in kuma kuɗi ne yake da shi, shi ma haka ne. Tsakar dare in yanzu misali mutumin da ya fi kuɗi a nan yana da investment, yana da abubuwa, kuma duniya yana da komi, kakka manta fa wanda zai mai waya shi ba ruwan shi. Yanzu na a America yanzu ba da rana ba ne su? To su yanzu daidai suke nan ƙarfe 10. Yanzu akwai ɗalibanmu ƙarfe 10 na dare nake ba su bugo man waya. To su zan nan da rana ne, tsakar da rana wurinsu ƙarfe 10 na dare. Ko abokinka da ke bugowa, Malam Sani, wata rana ai bayan ƙarfe 10 ne nake, wajen 11 ran nan da muka yi magana ta ƙarshen nan, 11 na dare ya bugo. Ta masu da rana ne wurinsu, su ƙarfe 4 ne wajen yamma, wajen la'asar kenan. Yanzu muka gama karatun nan za su tsaya su kalla tsaf, yanzu suna kallon mu tsaf, su kuma da rana. Ko yau na yi magana da wasu daga can. To yanzu in kana da kuɗi fa sannan ne za a bugo a ce ma za a turo wani sako da daddare. Sadda ka je, sadda ka zo ka tashi da safe ƙarfe 6 da safe a nan, su kuma suna cikin dare suna zuba bacci. To sannan ne kai za ka yi masu magana. In kana so ka isar da wani sako sai ka daidaici lokacinsu. In wata ƙasar ne sai ka daidaici lokacinsu sadda ba bacci suke, farke suke. Su kuma in sun ga dama su ma su daidaici, in ba ka ba su turo ma sako su ce sun fa turo da kana tashi daga bacci sako na nan, su farke suke suna jira ka ba da amsa. To ka gani yanda Allah ya yi duniyan ma ita kanta. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala dole komi a sallama masa, domin ka kalli wannan bambance-bambancen, ga bambancin lokacin rayuwa, ga bambancin lokacin bacci, ga bambancin kaza, amma shi duka yana sane da bayansa, ba su da bambanci da mutum ɗaya. Yadda yake sarrafa su a wannan lokacin ba su da bambanci da mutum ɗaya. La yashghiluhu ai wannan qaulun an qaulin, wata magana ba ta shagaltar da shi daga maganan wani. Duk sanda ake mai magana gaba ɗaya da waɗannan bayin nashi, da yarurrukansu daban-daban, da kalolinsu daban-daban, da ƙasashensu daban-daban, continents ɗinsu daban-daban, abin nan ɗinsu, sannan kuma da kiyashin garinmu da kiyashin garinsu, da ƙwarin garinmu da ƙwarin garinsu, duk yana jin mu lokacin da suke mai magana, ka sauti rajulin wahid, kamar sautin mutum ɗaya. To ya ka gani? To wurin shi ake koma. Sau da haka wanda ya koma wurin shi, shi baya lalacewa. Wanda ya koma wurin shi, duk sadda ka kira shi yana sane da kai. Duk sadda ka koma wurinsa ya buɗe ƙofa kuma zai karɓe ka, sai dai kai ka ƙi zuwa. So ba lokacin da ƙofar shi take kulle ga masu tuba. Ya fito? In kau ka bari har sai radda aka kulle ma ƙofan ko aka kulle ta gaba ɗaya, to mutum ya shiga uku. Radda aka kulle taka shine ranar da ka shiga gargara. Ran da aka kulle ta gaba ɗaya, ranar da rana ta hudo daga mafaɗarta, kamar yadda aka gaya mana. To nan ne aka kulle ƙofar tuba, aka kulle ƙofar karɓan komi. Ya fito? Saboda haka shi wannan sai ya ƙyale waɗannan. Akwai namba na huɗu can da aka yi magana. Laysat hadhihi da'watun lisalabiyya. Ai wannan ba ana nufin kira ne ga wani abu na a ce a yaɗa abu. Wa inna ma hiya ijabiyya fi amali li umranil hayati kama amara. Ba ana nufin gaba ɗaya ana kiran mutum ya ƙyale rayuwarsa ba ne. A'a, ya yi ta yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, raya rayuwarsa, ya yi ya rayuwarsa kai, ya gudanar da rayuwarsa yadda Allah ya ce. Wasalabiyya bin nisbati lil hirsi. A'a, wanda ake nufi mara kyau shine mutum ya koma yana tsananin kwaɗayin duniya wanda har zai ɗauke shi daga Allah. Alladhi yashghilu al-insana an dinihi wa rabbih, wanda zai ɗauke mutum daga abin nan addininsa da kuma ubangijinsa. Can fa ƙasa nake karanta na har. To wannan saboda haka shine nan wal unusu bihi. To can an ce ba an yi magana ba minha ay man rakana ila dhalika hajaba qalbuhu an tibi dhikrihi. Wanda ya koma duniya kadai ce a gabansa, to za a tare mai zuciya daga ambaton Allah. Dan in yana ambaton Allah zai riƙa jin wani zaki da gardi, na irin halawatul iman. To wanda ya zama ya kyala Allah, shi ba zai samu wannan daman da zai riƙa ambaton Allah ba. Wal unusu bihi, da ɗebe kewa ga da Allah.
Wal qurbu minhu, ko ya samu kusanta zuwa ga Allah. Ya fito ko? Wa tarkihi talaba najatihi fi akhirah, kuma sannan mutum zai bar duk wani abu da zai sa ya tsira a lahira, zai watsi da shi saboda Allah bai karɓe shi ba. Wa ta'arrudihi li azabil abadi an qalilin ba'da mautihi, sannan kuma gashi ya gitta kanshi da azaba ta har abada, an qalilin ma ba'da al-maut, akan abin da yake dan kaɗan wanda zai zo masa bayan mutuwa. Ya ɗauke rayuwarsa, ya ɗauka ya kai kan shi ga azaba mai tsanani ga abu ɗan kaɗan wanda zai zo mai, kuma gashi nan abu zai zo ba sauran lokaci kaɗan ya zo bayan wanda zai zo masa bayan mutuwa. La'annar rahakina al-mu'athiru lidhalika ala ta'ati rabbih, domin duk mutumin da ya karkata ga duniya, al-mu'athiru lidhalika ala ta'ati rabbih, wanda ya fifita rayuwar shi ta duniya akan yi ma Allah da'a, ya tawaqqa'u al-mauta kama ya tawaqqa'u al-muqbil ala rabbih. Ai shi ma yana tsammanin zai mutu, ai ya san zai mutu, kamar yanda wanda ya koma zuwa wurin Allah ya san zai mutu, ai shi ma ya san zai mutu. Fa imma rida wa husnal ma'ab, wanda lokacin in mutum ya mutu ko dai ɗayan biyu. Shi yasa lokacin da muke maganan dawahil maut, musibun da za a gani, fitinan da mutum zai kalla lokacin mutuwa, aka ce guda uku ne. Shi yasa ma ake ce masu dawahil maut. Mutum zai ga tsoron da tun da yake bai taba ganin tsoro irin wannan ba. Na farko, ido da ido da mutum zai yi da malakul maut. Wannan mutum tun da yake ganin tsoro bai taba ganin tsoro irin wannan ba, domin bayan Allah ma nagartattu sun ga mala'ikan mutuwa sun firgita. Mun karanta cewa Annabi Adam shi da kanshi ya nemi cewa ya ga mala'ikan mutuwa yadda suke zuwa wajen ɗaukar rai. Ya ce ba za ka iya ganin mu ba, ba ganin mu na firgita mutum. Ya ce yana so ya gani. Da mala'ikan mutuwan nan ya bayyana gare shi, da ya bingire su sai da ya sati ɗaya saboda masifa. Kuma da ya tashi ya ce bai to wannan fa na mun zo ma ne a yanda muke zo ma annabawa, ba wai waɗanda ba annabawa ba, nan mun zo maka ne da sifan irin yanda muke zo ma annabawa. Annabi Ibrahim Khalilur Rahman ya ce ma mala'ikan mutuwa ya nuna mai yadda suke zo ma mujirmai, gara ma shi mujirmai ma ya ce masu laifi. Ya ce ba za ka iya gani na ba in na canza sifa, ba ka iya gani na. Ya ce zan iya. Ya ce mm. Ya ce zan iya. Ya ce to kau da fuskar ka gefe. Ya kau da fuska, shi kuma ya rikida. Da ya rikida ya koma yadda yake zo ma mutane, ya ce da ya ga wasu kafanni suka fito, hancinsa wani irin hayaki na fitowa ta ciki, wata irin sifa mai kyau, ga wani irin masifar wari da tun da yake bai taɓa jin wari irin, sai ya sume kawai. Bayan da ya farfado ya ce na gaya ma nan mana an rangwanta kenan. Ya ce to ai ko wannan masifan aka ƙyale mutum da ita bayan mutuwa ba sauran wata masifa sai wannan. Ya ce wallahi ta ishi mutum. To kun ji, shine ake ce ma dawahil maut. Ɗaya kenan. Na biyu shine sakaratul maut din, magagin mutuwan da mutum zai ji lokacin da aka taba mai rai, ran nan ya ji an taba shi. Kuma yadda za ku gane misalin nan, bari in baku misali da wani malami ya ba da. Misali yanzu nan Malam Sani bacci kake, yanzu nan sai aka ce sai a ɗauki yatsan mutum a ɗora shi akan wani wuri, a ɗauko wannan sledge hammer ɗin nan a lafta mai a wannan yatsan, ya zai ji? An gane? Yatsanka ko ƙafarka a ɗora ta akan wani wuri, a ce yanzu a ce ma ƙafarka taka nan, ka taka ƙafafunka ko ka baza hannunka haka akan wani wuri, sannan a ɗauko wannan ƙatuwar guduman nan a shimfiɗa ma ita a hannu, ya za ka ji zafi? Kaga ƙarshen ta mutum ya sume ko? To sai ya ce to wannan abin da ka ji fa ɓangaren jikinka ne aka taɓa, sai ya kai ma ranka saƙo cewa an taɓa shi. To yaya da ran ne aka buga? Kun gane magana? Wannan yanzu da aka tiƙa ma guduman nan a hannu, ɓangaren gaɓarka ne aka doka. To ita raɗaɗin zai je ba rai labari ne cewa an dokan. To yaya da ran aka damƙa, shi aka doka. To saboda haka kaga ashe abin biyu musiba shine magagin sakarat, babban masifar da mutum zai ji ta biyu. Ta uku shine mutum sadda ya ga mala'ikan mutuwa ya ji masifan magagin nan, ya tabbatar yau zai mutu kenan. To kuma ina za a da ni?
Ina za a da kai, ina za a da ke, shine masifa. Yau in an cire ran nan, shin sama za a yi da shi ya je cikin waɗanda za a yi marahama, ko ƙasa za a yi da shi ya je cikin wanda za su fara ɗanɗana azaba daga yau? Mutum yana da masanancin yaƙini, ilimin yaƙini, yau dole ɗayan biyun nan sai ya faru. Kuma ba yadda za a iya ce ya fasa, ba yadda za a iya ce ba zai je ba. Wannan su ne uku su ake ce ma dawahil maut. Ba masifar da ɗan adam zai gani kamar wadda tafi wannan. Idan aka wuce nan wurin, duk abin da zai biyo baya yana da sauƙi, kuma yana gaban mu, labudda minha. To shine abin da malamai suka ce mai tanaji kafin wannan wurin, kafin wannan ranar ta ai tanaji. Babba daga cikin shi shine tuba. Ka warware tsakaninka da kowa, ka warware tsakaninka da Allah, ka yi shirin wannan abun kafin ranar ta zo. Ya fito ko? Saboda haka shi wanda ya gane wannan yana wannan. Wa in masakhtu ay sakhatu wa su'il ma'ab, ko kuma lokacin nan in mutum ya zo, ko dai ya zama in an anshi ran nan kamar yadda aka faɗi, ya samu arrida wa husnul ma'ab, yarda, ya samu sannan wannan kyakkyawar makoma. Wa in masakhtu, ko yau zai fara shiga cikin fushin Allah, yau an shiga hannu. Duk abin da kuka ga muna yin nan, muna yi ba daidai ba. Zaka ga mutum ya yi ɓarnar shi jiya, ya yi shekaran jiya, ya ma yi wasu yau, amma ya ji shiru. Ba alama ce ta an ƙyale mu ba, ba ƙyale mu aka yi ba, an bari ne lokaci yayi. Inna rabbaka labil mirsad, yana nan a madakata. Radda aka shiga hannu, aka shiga kabari, ran nan ne za a gane ko an ƙyale ko ba ƙyale ba. Fala yajhadu fala yajidu rakin ila dunya halawataha. Saboda wannan shine wasu alma, iyadhan billah. Yace fala yajidu rakinu ila dunya halawataha warrafidu lid-dunya yatana'amu biha. Yace shi wanda ya karkata zuwa ga duniya, wanda duniya ne kawai gaban shi, da wahala ya ji daɗinta. In ka kalli mafi yawanci mutumin da duk aka ce maka yau baya nan, baya komi, sallah ma ta ne mai wuya, abin da yake nufi tara kuɗi ko ya tara wani abu, in ba ya sa ba sai ya gama tarawan ya mutu ya ba su, ya ji daɗin su. Shi ko wanda ya ƙyale duniyan ya rubu da ita, arrafidu lidduniya ya tana'amu biha. Shi ko wanda yake ya ƙi son duniya, wanda bai damu da ita ba, to shi ke more mata. Ita duniya duk wanda ya nuna mata ƙauna da soyayya da ƙarfi, to shine take faɗa da shi, ba ta son shi. Wanda ya nuna ba ita ce gaban shi ba, shi ke more mata. Shi yasa nan kullum miraran wa tikraran muke maimaita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta taho ta shiryo ta taho gaba ɗaya ta ce gani kama ni, sai ta cewa ilaiki anni, ilaiki anni, ya kore ta. Ya gaya masa yadda Abubakar, ai duniya ce ta taho ta ce man gata, saboda haka sai ta ce ta ya ce na kore ta, ta ce za ta kama wanda ya taho bayana. Sai ta ce sayyidina Abubakar da ya zo shi koyi rashin lafiya, ya ga an bashi ruwa da zuma, ya fashe da kuka, ya ce ko shi ne wanda za ta kama. Aka zo ya ƙi shan ruwa har ya mutu. Umar ya zo radiyallahu anhuma, duka shi ma aka zo da ya ga duniyan nan ana ta samunta, tana ta kwalliya, tana ta masa ado, in aka kawo ta sai ya durmusa fuskar sa a ƙasa, ya ta kuka, ya ce ina jin ni ne za ta kama. Inda alkhairi ne, me yasa bata zo ba lokacin manzon Allah? Shi ya fi ni sanin yanda zai da ita. Inda alkhairi ne, me yasa bata zo lokacin Sayyidina Umar ba? Shi ya fi ni sanin yanda zai da ita. Sai a lokaci na ya ce kalla wallahi ba alkhairi ni ne take so ta cafka. Sai ya ce ku rabar da ita, kada ta kama ni, ta kama dai wani. To mun ko yanzu mutum ma da kanshi yake binta da gudu, har wandan shi ya kwabe yana binta da gudu, ya kamo ta ko ta halin kaka. To kuma in ka kama ta ba daɗin ta zaka ji ba, jima za ta yi. La'annahu qad taraka ad-dunya liman la yakhibu min talabihi. Domin shi wancan na farkon na kirki, kun ga shi wannan ba shi mai jin daɗin ta ba, shine ya ƙyale ta ba dan yana tunanin wani abu nan gaba. To ya bar duniyan ne ba dan abu komai ba, saboda ya koma ga wanda ba in ka nemi a wurinsa baya tozartar da kai, baya kunyata wanda ya koma wurinsa. Wala ya turku mukafa'ata man amila lahu, kuma ba zai ba saka ma duk wanda ya aiki ba saboda shi, duk wanda ya aikata abun nan ba. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aikata abu mai kyau na kirki, namiji ne ko mace, yana mai imani kuma, wannan wallahi Allah falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, wallahi sai mun raya shi rayuwa mai daɗi. Sau da haka shi haka ya gani, dan ya riga ya gano cewa duk wanda ya koma wurin Allah to lalle in ya tashi saka masa zai saka masa sosai. Walal awwada lahu fil akhirati bima sabara minhu min ad-dunya. Sannan kuma ya san cewa ba zai yiwu a ce ba musanya ba gare shi Ya yadda cewa duk wanda ya haƙuri a wannan duniyan nan, to kuwa akwai musayar da za a bashi tan. Saboda haka shi ya koma mai, ya koma mai. Qad aqala liman amila, ya ce kai ya gano ga abun nan ba, ya hankalta, ya lura sosai, wato abun nan ba ne cewa lalle wanda ya aiki ya gano cewa in kai aiki to ka koma wurin wanda babu abun nan jikinka. Aqala liman amila wa aiqana bi sur'ati liqa'ihi ajilan, kuma ya yadda cewa ba da dadewa ba zai haɗu da Allah. Ya yi aiki, ya yi aiki, ya san lokaci kaɗan zai koma duniya, zai bar duniya ya ƙyale ta ya koma can. Fa huwa li ahli dunya rahimun idha ishtaghalu bima yata'adhabuna bihi. Saboda haka sai aka koma, kuma haka ake. Shi mai alkhair, mai kirkin nan da ya koma wurin Allah, ya kalli abin da Allah ya abin nan ɗinsa ya tanadar masa. Idan ya koma ya kalli mutanen da suke ta shagala a duniya, suna ta shagala, suna ta, sai su koma suna bashi tausayi saboda abin da suke azabtar da kansu da shi. Wannan duniyan da suka riƙe suna ta aiki tukuru suna abin nan ba, sai ya koma yana jin tausayin su, yana cewa, "Oh, Allah da iko yake, waɗannan yanzu duk daɗin da ake so a samu a lahira fa in aka sake su ba za su samu ba." Saboda haka yana jin tausayin su. Ba an juya ba. Can Qur'ani da ya nuna mana cewa idan aka ce masu wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamu. Ba su sani ba. Sai aka ce to in an ce masu su yi imani, sai su ce za su yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Aka ce su ne wawaye, ba su sani ba. To wanda suka yi imani tausayin waɗannan suke ji. Su ba suna ganin kamar abin nan ba ne, to tausayin su ake ji, suna, "Oh, waɗannan mutane yanzu duk abin da Allah ya tanadar ma bayansa a lahira na aljannan nan mai daɗi fa aka sake su ba za su samu ba, kuma gashi ba su sani ba, sun shagala." Ya fito ko? Saboda haka shi haka yake kallon su. Wa an qalilin iyahu ay yaslubuna, kuma gashi ɗan lokaci kaɗan duniyan nan da suka samu za a ƙwace duk abin da suka samu. Malam, ɗan lokaci kaɗan na yi aka ce ma mutum ya mutu, shikenan an anshe komi. Mu gane wannan abun wallahi kafin zuwan shi. Kaga dai in kana tunanin komi ka mallaka, kuɗi ne, kai yanzu da zan mutu kaga zoben nan ba wanda zan tafi da shi makabarta, har gilashin nan, komi za a cire shi a aje. Daga nan sai wannan farin alawayan da na aje, sai kuma turare, shi kuma a ɗauko a ɗan goggoga ma mutum shi ma har sai an nemo. In dai wasu suka shiga ɗakin nan suka ga an ɗauko sabo, ina tabbatar ma wani zai ce ba a duba a gani ko akwai wanda ya ɗan buɗe, saboda kada a ɓata sabo. A goggoga ma mutum, a fitar da mutum daga inda ya mallakar nan duka gaba ɗaya, a koma inda bai ba da ko kwabo ba. Wataƙila wani ne ma ya ba da filin, ko gwamnati ce ta bayar. A ji a ɗan yankan ma daidai tsawonka, daidai abun nan ɗinka, a saka ka wurin nan. Ba filo, ba shimfiɗa, ba mayafi, ba komi, babu. Ka kalli yanzu yin tsananin sanyi yayi fa, ko a cikin ɗaki ka rufa, ka sa riga, ka sa safa, ka sa malfa, ka kife. Ko yanzu nan akwai masu malfa. Ka sanyo duk ka rufe kunnenka, ka rufe ko ina, ka rufe. Wani in zaka kwanta kaga wancan da naɗi duk ɗauri ɗaɗɗaure. Duk wannan dan ka samu lafiya ne, kada sanyi ya shiga ma kunne, balle cikin asuba in ka fito da asuba. Ka tattara nan, ka tattara nan. To a makabarta ba komi, ba shimfiɗa, ba filo, ba mayafi, dandarin ƙasa za ka kwanta. Ba irin nan ba ma da filo yake, ba fulo a cikin kabari, babu shi. A sassaƙe, a sassaƙe. Wani wurin duk inda suka sassaƙe aka shafa da hannu sai kaji wani wurin yayi kwari, wani wurin yayi bisa. Haka nan za a ɗauko a shimfiɗa mutum a ciki. Kuma wata rana sai an gama wannan a kawo hadari a ta zuba ruwa. Ku ruga ku ce kada yi ruwa saboda naku na makabarta yau ana ciki. Yanzu yanzu nan aka kai mutum makabartar nan, ka tuna da gidan shi inda yake zaune, da inda aka ciro shi, da inda aka rabo shi, baka san sanda zaka fashe da kuka ba, inda ka san shi, ka san kuma matsayinsa, kuma kowa sai ya ga wannan, ko ana so ko ba so. To saboda haka shi wannan sai ya tsaya ya kalli wannan, tunda komawa zai zuwa ga Allah, ya ce saboda wannan tunanin bari ya ƙyale gidan nan. Ya fito ko? Saboda haka ya sani komi. Mun sha maimaita nan Harunun Rashid, mulki irin nasu, duk da ma Harunun Rashid yana daga cikin bayin Allah masu kirki, ya kyautata ma mutane sosai, illa iyaka ba shugaban da zai yi 100%, akwai inda zai zame. Amma Harunun Rashid an zo wata rana ya tsaya ya kalli kabari, ya kalli mafutuwa, ya tuno, ya ce ka mutuwa fa ba ƙaramin abu bace.
Yanzu in muka fita daga gidan nan fa, duk abin da muka mallaka ba mu da kaso komi a ciki, sai dai kawai lufafa da turare. Ya ce a kai shi makabarta, a kai shi kabari. A lokacin akwai wasu kabarurruka a giggine ma, ya shiga cikin wani ya ce, oh, yanzu fa nan za a kawo mu, daga mu sai mu. Ya ce ya man la yazulu mulkuhu, wannan irham man qad zala mulkuhu. Ya ce ka mutum ya zo nan magana ta kare, ya wanda mulkinsa baya karewa, ka ji kan wanda mulkin shi ya kare. In mutum ya zo nan bai fi sati 2 ba bayan nan ya mutu. Ga 'ya'ya, yana da ɗa na kirki, ga mata Zubaida, nan muka karanta ta, mutuniyar kirki ce, baiwa Allah ce, sai da ta zo ta haddatar da mata wanda suke zaune da ita wurinta, sai da ta haddatar da mata 100 alkur'ani. Aka ce ta mutu, an yi mafarki an ganta tana murna tana jin daɗi. Wani ya tambaye ta ya ce mata menene ya sama maki wannan matsayin? Kawai ta ce saboda kalmomi guda huɗu da ta yi ta faɗi. Na sha maimaita maku, yau ba zan maimaita ba. Amma sha faɗi ba, sha faɗi kullum a ta maimai, sai a ta maimai, ta maimai. Ni ma na manta yi, to zan iya kawo su duka? A mu duba, mu raba, mu taru mu kawo su. Cewa ta la ilaha illallahu, menene? Ufni biha umri, la ilaha illallahu adkhulu biha qabri, la ilaha illallahu alqa biha aqlu biha wahdi, la ilaha illallahu alqa biha rabbi. Haka ta ce. Wannan kalmomin guda huɗu take yawan faɗi. Bayan ta yi saura abin da ta ce la ilaha illallah ufni biha umri, la ilaha illallah ufni biha menene? Akhlu a la ilaha illallah adkhulu biha qabri, la ilaha illallah a wannan akhlu biha wahdi, la ilaha illallah alqa biha rabbi. Haka ta ce, abin da take cewa kenan. Sai wannan kalmomin su ne suka sa na samu wannan faɗin wannan kalmomin da nake yawan yi. Shi yasa kaga tana da wasu aikace-aikace, amma dai an yi mafarki an ganta matar shi ce, ku kalli yadda suke, kalli shi yadda yake. Shi ko mafarki akan shi ma ba iyaka. To kaga wannan nan kenan. To saboda haka haka ne abun. So su da suka da ya kalli haka ya gano wa an qalilin iyahu yaslubuna, za a cire. Thumma la mahisa lahum min alhisabi alai. Sannan kuma gashi duk abin da ka tara ka bari nan aka yi wadaƙa da shi, ka tara kuɗi, ka tara dukiya, ka tara komin yawan su, ai hisabi. Su waɗannan su cinye halal malak, sun cinye kayan da ka ban masu. Kai kuma ka je lahira a tare ka, sai ka faɗi yadda ka samo su, ina ka samo su, ina ka kashe su, ta ina ka samo, ta ina ka kashe. Kai can kana fama da hisabi, su ko nan suna fama da lagwada, suna ta kashewa, suna morewa, suna abin da suka ga dama. Wani ya sai mota, wani ya sai kaza, wani ya sai gida, wani ya sai kaza. Gidajen ka yayo amarya ma ya sa wata a ciki. Dama wani ma ci, wani mai kuɗin ma yana ji yaran na gardama. Aka ce in an raba za a bashi gida kaza, za a bashi gida kaza. Ya ce da Allah ƙara mai da wuri kaza zai sa amarya. Uban na ji kafin ya wuce. Kuma haka za a yi. In ba ya sa a raba din a bashi yayo amaryan kotuna da kai ba su yi, balle su yi ma adda. Sai wannan asalin kayanka ne, kana can kana ansa yadda ka samu. Wala iwada lahu fil akhirati bima sabara anhu ay fi dunya. Sannan gashi bai da wani makwatanci, wani abu da za a bashi a lahira ba shi. Wannan ya tabbatar. Ana koma baya ne fa. Thumma ko tsallake shi ma ne ɗazu a na faɗi ko a nan na faɗi nan ba nan nike ba. Thumma la mahisa lahum min alhisabi alaihi. Ba abin da za su ba su da makawa, abin da zai tare su da ai masu hisabi. Subhanallah. Ma'ama hurrimu mimma dakharahu almuttaquna inda rabbihim, tare da kuma abin da suka rasa wanda aka aje ma masu tsoron Allah wurin Allah. Kun ga mutum nan ya tara, an kwashe, yanzu bai nan, ya je lahira ya amsa yanda ya samu. Sannan kuma ga wannan masifan ta bincike da za a yi mai, ga kuma masifan ya ga tarin ladan da aka tara ma masu tsoron Allah, shi kuma bai samu ba. Kun gane? Ga bincike, ga kuma a can ana rabo, kuma shi ban da shi. Shine nan ma'a ma hurrimu mimma dakharahu almuttaquna inda rabbihim, wanda su ba su takawa suka ɓoye, wa qaddimu li anfusihim, sannan suka gabatar makawunansu. Su sun aje abubuwa can, shi kuma babu.
Allah ka tsare mu. Ya akhi, kaifa yakunu? Idan nan zan tsaya wajen, amma fa tambayoyi ne nan jigajigai. Mu bar shi daga nan, tambaya zai mana, zai zuba tambayoyi ne. Ku yi haƙuri da karatun, ba a tafiya da sauri, abin da yake ɗauke ciki ne babba. Ya akhi, ku tsaya nan mu ji, zai bana shawara ne, zai tambayoyi kuma ya ji ko muna da ansa, ko kuma mutum ya yi karatun ma gaba kafin ranan. Kowa ya je karanta gaban, ya ji tambayoyin da zai yi, mu ji ko muna da amsoshinsu har zuwa ƙarshe. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi, ya sa mu cikin masu tuba, kuma ya karɓi tuban mu dan tsarkin sunayensa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya makalla, karatun da ya dace da ɗazugun wani gwanda ya ji daga wajen aiki aka tura ni. Wallahi kan ga mutane ba sa tunanin lahira. Ma'aikaci na gwamnati, amma gidan da ya mallaka ya zo ya fi wannan gidan namu. Ya gina wannan, ga ginin nan, ko yanzu aka ba da wannan na sun cewa da fi ga gini ya zo ya ce wannan ya zai matsa maka shi kuma gida mishi wannan. Aka ta yadda ake ta abin kuma wannan an sa wuta ana cikin.
To haka suke, kuma shekarun shi zaka gani, shekarun shi zaka kalla nawa, amma yana ta gini. Na gaya ma wani da ya zo nan, ya zo ya sai wani wuri, da wani injiniya ya zo yana mai magana, da ya cire kuɗin ma tukuna, ka ce ma yau mutum ya ce maka zai cire 500 million ya sai wuri kawai ya rushe shi a kwashe komi sai filin. Ka kalli wannan abun, 500 million fa, ya sai fili, gida, gine-gine, ya sa a rushe shi gaba ɗaya, kwashe kayan. Haka wata rana wani ya shi ma Abuja ya sai 500 million, ya sai wani gida, aka rushe gidan, ya ce su kwashe da komi, su ƙasar kawai yake so. Shi location ɗin wurin ne masa, kuma ya gina gida daban. Wannan filin kawai ya sai 500 million. To nawa mutum ya aje ma lahira shine babban masifa. Kuma a lokacin shekarar shi nawa, shekara nawa mutum ya ci? To amma kai ta faɗin wannan magana, abinda suke kallo kana masu magana ne dan kai ma baka da kuɗin da za ka samu, kai ma da ka bi su. Ko kuma su ce to so kake su ɗauko kuɗin su kawo ma. Ba abun nan ba ne kawai, shi abubuwa ne in na tsaya wani lokaci na kalle su, na kalla, na kalla, sai in ce gaskiya abun nan dai Allah dai ba mu mafita. Yanzu idan muka kalli accounts ɗinmu nan da aka yi ta magana nan, in dai ba kullum sai mun yi ta magana ba, da na kalli na Jaiz Bank yau sati 2 kenan, ko 1,000 ban ƙara ganin ta shigo cikin account ɗin nan ba, yana nan tsaye tsugun na tsit, ba sauran wata magana. To kowa ne ya gama badawa? Sai dan an yi magana waɗanda suka yi ta yi su ta maimaita, su ta maimaita, wani har a gama ba zai yi ba. To da ma zai shiru, bai hana wasu ba ma da sauƙi. To amma wani an zo kawai ana ta magana, mun yi ma mutane bayani ga abin da muke so mu yi. Abin da in ba a yarda da shi ba ne mun yarda, amma abu ne kuna dai ganin yadda ake abubuwan nan, ba yadda za a yi in ka ba da 1,000 ka ce ka ba da ta a banza, tunda kana ganin hidimomin da ake, in dai za ka yi ma kanka adalci. Ko kullum za mu zo za mu sayi diesel ko za mu sayi wani abu. Ran nan wani da muka yi kwana 2 ma yanzu ba mu sayi diesel din bai sama drum guda, shi da kanshi ya je ɗauko drum guda ya zo ya kawo mana, aka yi ta tattala aka ciccika abun nan ɗin nan. To shi yasa sai mu gaya wa mutane, in ma kai baka yi ba, wani sai ya zo kawai daga wani wuri baka tsammani sai ya zo yi. Wani ya ba da kuɗin shi 10,000 ya ce a sai diesel ɗin a zuba mai, wani ya ba da abun nan ɗin. Wannan shi da ya zo drum guda ya kawo, ya zo ya ce kawai ya ɗauko drum guda ya ce a zo a tittile a juya abun nan ba. To amma matsalan shi ne sai ka ga dai kai abun nan akwai matsala. Sati 2 ba wanda ya iya tuno ya saka 1,000. Abu na tsaye ciki, kuma mun ce ga inda muke zuwa, kuma har yanzu ba mu samu ɗaya bisa ukun kuɗin nan ba. Wasu ba za su yi ba, ko ya za a yi da wasu ba za su yi ba. To mun yarda da wannan. Akwai wanda ba su gamsu ba, akwai wanda ba su yarda ba, akwai wanda kuma kawai su suna nan dai baina baina. To amma dai Allahul musta'an. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu mafita. Abin da yasa muke wasu sai a ce sai an riƙa tuna wa mutane, sai an riƙa tuna wa mutane. Mu dai abin da muka sa cewa insha Allah tabaraka wa ta'ala muna fata Allah ya rufa mana asiri kafin azumi ko zuwa azumi mu warware kuɗin nan, mu biya bashin nan, ya zama bashin nan baya kanmu. Daga nan in Allah ya sa mun ga daman kuma mu fara ginawa mu gina, in ba za mu gina ba kuma Allah ya san mun yi abin da za mu iya yi. Amma yanzu shi kan shi wurin da wasu ke cewa da ai cewa suke yi mun ma ɗebo abin da ya fi ƙarfin mu, mun san Allah ba abin da ya fi ƙarfin shi. Ai su ma wancan ɗin ma ba tsammanin za mu samu kuɗi mu biya ba, wasu ma ba su so mu biyan ba, amma wannan ba su dame mu ba. Amma wanda ke cewa wurin ya yi yawa, to yanzu mun samu can ɗin na da mun haɗe da can ɗin. Yanzu ranar Juma'a sai da aka yi fakin waje.
Motoci sun kai 100 kwanan da yake bani labari.
To kaji ko?
Wani sai kika ce motoci wajen 100.
To motoci, kaji ya ce motoci sun kusa 100 waje. To nan ciki fa, nan ciki fa, in an ce maka mota 100 an aje ta waje, mu ba haka muke so ba.
So muke komi yana ciki. To a shigo, in kasuwa ne da yanzu muka ce a shigo, to shikenan, wanda zai shigo da motar shi ya biya ₦100. To daga nan kuma har BBC sai ka ji mu. To amma kaga mu ma mun san hanyar neman kuɗi, mun san marketing strategy. Koya mana fa aka yi, mu ma muka je aji aka zaunar da mu hanyar da za mu nemi kuɗi. Mu ma mun je makarantar boko, mun san hanyoyin samun kuɗi, kuma accounting na yi. Na je kuma na yi masters na yi a abin nan, business administration na yi. In san kaga dai ka san na san ni ma hanyar samun kuɗi, na san yadda ni zan nemi nawa, na san yadda kuma zan nemo ta hanyar da za yi, amma ba shine gaban mu ba. Da yanzu nan mun ce da yawa yanzu abokanmu ba magana na Malam Abubakar nan wannan sai su ce to ai wannan makarantar, to yadda ake tara mutane, tunda mutanen ba za su riƙa ba da kuɗi, to ku sa su kuɗi mana su riƙa biya, sai su zo. Inda an ce za a gidan kallo za su biya 70,000 su shiga Murtala Square. Amma yanzu na aka ce sai wani mutum zai shigo nan sai ya biya 1,000, kana ganin daga nan wani satin ba dai ka ga mutum biyar suka zo ba. Mata sai da suka ce su da kansu suka kawo tun muna can, suka ce abin da suke gani a sa kuɗin wata a riƙa biya. Muka ce asalin fa makarantar ne ta tafi sabilillahi ce, ba maganar makaranta a biya kuɗi ba ce da abu. Mun dai yadda in abu ya taso mana mu gaya muku, mu ce ba kuɗi za a biya ba. Amma nan gaba ran da muka gina azuzuwa muka ce za mu zo mai special classes ko za mu special wani abu, muka ce wannan wanda ke so ya zo ya shiga ko ya sa ɗan shi, wannan muka ga dama sai mu shi kuɗi, in muka ga dama shi ma mu yi kyauta, ya danganta ga halin da muka samu kanmu. To amma ya kamata mutum shi da kanshi, in dai mutum yana da hankali, ka riƙa lura da abubuwan da ake yi a nan wurin. Da kowa riƙe hannun shi yake kamar yadda kai ma ka riƙe naka, da yanzu mun gudu mun ba abin. To don saboda mutane ba iri ɗaya suke ba, shi yasa lokacin da wani ya hana wani sai ya ba da, lokacin da wani ya ƙi sai wani ya yi. To shine yasa ka haka ga har mun zo kamar yanzu. Inda ba da haka nan ba da ba zai yi ba. Na san lokacin da muka fara karatun nan muna unguwan shanu cikin masallacin nan, janareto ɗan ƙaramin nan da muka so mu saya sai da muka ci wuya kafin mu samai. Muka saya muna ajewa a cikin ɗaki na gaya muku a cikin wuri ake ajewa. Muka zo muka tarar da namu janareton ya yi fiffike ya fita ta windo. Sai da muka zo karatu aka ce ba namu janareton. Ya aka yi ga wuri ba a fasa ba, ga ɗayan a ciki na masallaci, mu kuma namu babu. Aka ce fa janareton nan ba a san fata inda ya fita ba, kawai in ban magana. Na ce to na bari. Kuma daga nan sai dai muka ta ci gaba. Janareton muka sai wanda ya fi wannan girma. Aka koma a masallacin ga Binyaminu nan, duk da muka yi karatu lokacin irin wannan taimakon da yake nema sai ya cire kuɗin galan guda ya ba da. Haka ne ko? In za mu yi karatu wurin sai mun biya tax na kuɗin fetur, kuma fa da janareton muke amfani. To amma sai mun biya kuɗin haraji na kuɗin galan mai ɗaya na fetur. Aka yi ta yi shekara da shekaru. To saboda haka mun ga abubuwa da yawa. Microphone aka ce ina yawan magana da microphone, saboda haka awoyin da yake ci sun yi yawa, muka sai namu. Dole sai da aka samu muka yi wannan. To amma yanzu kun ga generators ga sunan wasu bayan Allah guda ɗaya muka zo wani ya ba da, wancan ƙaramin nan wani ya sau. Na sha maimaita maganan nan. Na tsakiya Allah ya sa goron sallah muka zo muka yi wannan, muka ce wannan karan mai goron nan ya zama goron nan ya fito da wani abu, ya fitar da wancan generator. Gashi na yanzu ana ta amfani da shi. Wannan ɗaya kuma bawa Allah ya zo ɗauko ya kawo, shi ma ya zo ya kawo. To haka za ka gani. Ina maimaita maku maganan nan ne ba dan abun nan ba, dan mutum ya sani cewa ba iri ɗaya muke ba. Kwanaki da aka nemi miliyan muna 30 ɗin da 40 ɗin da ake bin mu, na gaya maku mutum ɗaya shi ya cire miliyan 10 da ta ce tana neman kuɗi ya ɗauka ya ba da. To ko wancan satin an ƙara yin wata maganan ta wani kuɗi, har yanzu ma ban ji yadda aka yi ba, domin da ta zo tana ana nan za a ansa abin nan ba, aka ce ana neman wasu kuɗi 305,000 da wani abu na shi wurin abu nan ne. Sai ya turo man kawai man forwarding text ɗin, na ce mashi to inda hali a biya kawai kafin abin nan ba, bai har yau ma bai ƙara magana ba. Na kuma san an ba da kuɗin ne. To ku kalli irin waɗannan abubuwan, irin waɗannan mutanen Allah ne yake zaɓo su. To so nike yi kada da ni da kai da ke a wayi gari wata rana abin da muke mafarki game da wurin sai ya zama abin da ya zama, sannan kai ta cizon yatsa. Kuma na tabbatar a lokacin da aka gama abin nan, in ka zo za ka yi mana abin da muke da shi, kai tsaye zan ce ma ba mu so, sai dai in ka yadda a juyar da shi a yi wani. Dan na taba gaya maku wanda ya zo ya ce mana a cire wundunan nan a sa wasu, na kalli nan so muke mu faffasa ma, to me zai sa mu sa sababbin wunduna? Ya ce shi ya riga ya saya. Na ce ai baka gaya man ba kafin ka saya, da ka gaya man sai mu ce ga abin da muke da shi, Amma yanzu mu ɓaɓɓalla nan, ba ado za mu yi ba mu yanzu. So muke mu rusa ma nan ɗin mu yi wani. Ta za mu yi ta gyaran nan? Wani ya zo ya ce a sa tiles. Na ce a'a, za mu dai sa carpet inda mu ƙarasa ba mu sa har muka gama. To haka mutane suke. Shi wanda ya fara kawo wannan carpet ɗin bai taɓa zuwa na ya zauna karatu ba. Wanda ya fara kawo na farko, da ya yi ma wani magana, ya ce mashi ka kawo, shi a banki yake aiki, ya ga account ɗin mutumin, ya ga abin da gare a ciki. Ya ce mashi akwai wata gudunmuwa da nake so ka bada, akwai wurin da muke kaji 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 kaji, ina so a sai masu carpet, ni ma zan bada nawa, kai ma ka bada naka. Ya ce ni ba zan bada ba, kuma ba zan ce ma ban da kuɗi ba, dan na san kai ne account abin nan ɗina, na san ka san ina da su, amma ba zan bada ba, kai dai ka je kai. Ya zo ya gaya man, na ce mai na ko gode mai. Ya ce ka gode mai malam? Na ce na gode mai mana. Ya ce me yasa ka gode mai? Na ce da ya faɗi ma gaskiya. Ya ce ba zai yi ba. Ba ka jin ba kuke cewa da yes mai wahala gara no mai sauƙi ba? Ya ce ba zai yi ba. To shikenan. Amma maimakon ta ce maka zai ta yi, zai ta yi, zai ta yi zuwa gobe fa. Saboda kaga wannan bai yi ba. To amma yanzu da bai yi ba, ba kafet din an sa. To haka abin yake. In baka yi ba, yanzu ka zo ka ce mana carpet, sai mu ce ma ba mu son carpet. Ka zo ka ce mana kaza, sai mu ce ba mu so. Sadda muka yi borehole a can, wata zuwa ta ce ga kuɗinta a gina wa mamanta rijiya. Muka ce gaskiya ba za mu gina wa mamanta rijiya a nan ba, saboda borehole gare mu, ba za mu bar borehole mu dawo rijiya ba. Amma in ta yadda a yi wani abu to, in kuma tana so ta tafi wani wuri ta gina masu rijiya. Mu ba ma son rijiya yanzu, tunda muna da borehole. Dan me za mu rijiya? Wa zai jawo ta? Ga ruwa da zai shigo da kai shi. Mu zo mu koma muna kumar daga da guga. Shi ba su. To haka muke. To kada ka zo ne, ina gaya maku ne saboda Allah shi ya san yadda abu yake, kuma shi ya san inda nasara take. Wallahi in kana da tunanin za ka yi wani abu, ka yi. In kuma baka gamsu da tafiyar ba ne, to yi mana addu'a kawai, ka ce Allah ya bamu mafita ta wurin da muka sani da inda ba mu sani ba, ta wurin ka ba. Shikenan mun huta. Ya fito? To shine. To shine. Saboda haka muna jawo hankalin yan uwa, ku yi ƙoƙari, kowa ya iya abin da zai iya yi, mu samu mu biya baiwa Allah nan wurin nan. Ta yi mana iya abin da za ta iya mana. Muna jin kunya a ƙara tambayan mu kuɗin nan mu yi mata inda inda mu ce kaza kaza. Gaskiyan magana ba ma fata haka, amma dai muna roƙon Allah, kuma ku taya mu da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu mafita, ya ba mu hanyar da za mu biya kuɗin nan ba tare da abu ba. Mu ga yau an zo an kafa wata filoli a ce za a fara tada nan ana magana, shikenan mu mun samu abin da muke so, sai mu faɗi mai sujudu shukurin ko ba a gama ba. Wannan muna fata Allah ya taimake mu. Mu tafi bi hada. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.